إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا ترى قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a nambar aya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala, wanda mun kwana a nambar aya ta 12. Yau za mu tashi nambar aya ta 11, kai za mu tashi nambar aya ta 12. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس، إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ayyaman amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah shine Ubangijinku, abin bautarku, shine mahalicinku. Ya ku waɗanda kuka yarda addinin Musulunci shine addinin da za ku bi, ba za ku bi wani addini koma bayansa ba. Ya ku waɗanda kuka yarda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine annabin da Allah ya turo muku domin ku yi da'a da biyayya gare shi. Ku saurara ku ji, kamar yadda wani daga cikin sahabbai ke faɗa cewa idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ɗayan uku ne ko ɗayan shida. Ko dai a faɗa maka abin da zai amfane ka a duniya, kaga wannan kira da aka yi ma ya kamata ka saurara. Ko kuma a faɗa maka abin da zai amfane ka a lahira, kaga wannan abu ne wanda ya kamata ka saurara. Ko kuma abin da za abin a faɗa maka abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka, kaga dukansu waɗannan abubuwa guda uku ya kamata ka saurare su domin ƙaruwarka ce da amfaninka. Ko kuma ya zamo a faɗa ma abin da zai cutar da kai a duniya don ka nisance shi, ko a faɗa ma abin da zai cutar da kai a lahira don ka nisance shi, ko a faɗa maka abin da zai cutar da kai duniya da lahira don ka nisance shi. Da haka ya ce duk wata ya ayyuhal ladina amanu a duniya ko a Alƙur'ani ba ta fita daga cikin ɗayan abubuwa guda shidan nan. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ba mu ikon sauraro ya kuma ba mu ikon yin aiki da duk abin da Allah madaukakin sarki ya kira mu zuwa gare shi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, idza qila lakum, idan aka ce muku tafassahu fil majalisi, ku ainihin wato buɗa, ku ɗan ba da fili, ku ɗan matsa, Fil majalisi, a guraren zama. A wata ƙira'a fil majlisi, ina fata an fahimta, a gurin majalisi ko a gurin zama, an gane ko? Fafsahu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku buɗa ɗin, ku faɗaɗa, ku wataya, ku ba da fili. Idan kuka yi haka, yafsahillahu lakum, sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya buɗa muku. Sai malamai suka ce daga nan ne aka samu aljaza'u min jinsil amali, wato sakamako daidai da aikinka. An ce ka buɗa, ka buɗa, sai Allah ya buɗa maka. Sannan daga nan ne, daga irin wannan ne aka samu mafhumul mukhalafa, ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa. Wato tunda Allah ya ce idan aka ce ku buɗa a majalisi, wane ɗan matsa, wane ɗan bani guri, wane ɗan buɗa mun in zauna, ni ma in zauna. In ka buɗa sai Allah ya buɗa ma cikin harkokinka, sai Allah ya buɗa ma cikin rayuwarka, sai Allah ya buɗa maka zuciyarka ka zama mai cikakken imani da takawa da tsoron Allah, sai Allah ya buɗa ma kasuwarka, sai Allah ya buɗa ma harkar neman ka a gurin aikinka, a ofis ɗinku. Tafassahu yafsahillahu lakum. Idan kuka buɗa sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mu. Ina fata an gane. To suka ce idan kuma kuka ƙuntace kuka matse, shine mafhumul mukhalafa kenan. In kuma kuka matse, kuka ƙi buɗawa, kuka ƙi kawo abin da zai sa a samu walwala da yalwa, to kuma sai Allah ya ƙuntata muku, ya takura muku, ya hana ku sakat a rayuwa. Ina fata an gane magana. So ɗayan biyu ne, ko dai an ce buɗa, ka ɗan buɗaɗa don a samu gurin zama, sai Allah ya buɗa ma cikin duk abin da kake ciki na harka. Yo da wannan ne zaka gane ashe wani yana samun buɗi ne a rayuwarsa da ya zama mutum mai sauƙin hali. Idan aka zo guri aka zauna, sai wani ya zo ya ce masa wani ɗan matsa mun, baya ta da hankali, baya kwarmato, baya hararsa, baya kasan wani idan ka zo ka ce wani ɗan buɗa mun wannan, yana wani tsuntsunewa, yana wani wane ne, ma'ana ya buɗa ma amma ba a san ran shi ba. An gane magana da kyau ko? Wani kuma sai kayi kayi ya ce wallahi ba zai buɗa ba. Wani kayi kayi ba zai ɗan baka sararawa ba. To ka ji magana ce wanda kana ganin ta ƙarama, amma wallahi tana da hatsari. Domin yadda Allah ya ce in ka buɗa Allah zai buɗa ma, to kuma in ka kuntata fa sai Allah ya kuntata maka. Mafhumul mukhalafa. Kaga ɗan ƙaramin abu ne ka raina shi, amma ja ma bala'i baka ankara ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka Allah ya ce idza qila lakum, idan aka ce muku tafassahu fil majalisi, ku ainihin wato buɗa a majalisi ko a majalisai, fafsahu. Malamai suka ce al majalis a nan gurin yana ɗaukar ƙira'ar majalis da muka ji a nan ta Warsh, yana kuma ɗaukar ƙira'ar fil majalisi. To idan ka fassara da al majalis, malamai suka ce ana fassara shi ne da guraren ainihin wato zama na ilimi, kamar misali zama irin wannan na tafsiri, kamar misali zama na ta'alim, kamar misali zaman gaban malami an zo ɗaukar karatu, kamar misali zaman mitin wanda yake kan turba, mitin ɗin da Allah ya yarda da shi kamar yadda muka bayyana jiya, ina fata an gane. Kamar misali zama domin tattaunawa a masallaci, kamar misalin zaman 'yan kwamiti, kamar misalin zaman taro, gwamnati ta gayyace ku ko kuma an gayyace ku wani zama, sai aka zo guri ya kuntace, falon ya cika ko gurin zaman ya cika, wani taro ne kuma muhimmi wanda ya shafi ci gaban jama'a da al'umma, sai kai ƙoƙarin buɗaɗa wa wani ɗan uwanka da kaga ya zo ko a makare ko kuma ya zo bai samu gurin zama ba. Ina fata an gane. Allah ya ce to wannan Allah zai buɗa muku idan kuka yi wannan. Wasu kuma malamai sun fassara da cewa fil majlisi, ina fata an fahimta, fil majlisi su ne suka ba wa ma'anar irin wannan zaman, fil majalisi kuma suka ba shi fassarar guraren yaƙi, wato gurin da ake tsayawa domin saiti, da kuma gurin da ake tsayawa domin kai hari, da gurin da ake tsayawa domin dakon arna a ga yadda za a yi da su. Ina fata an fahimta. To in wani ya zo ya ce ni ma buɗa min in saita, ko ni ma buɗa min na yi target, ko ni ma buɗa min na kai hari, to ka buɗa masa. Ko kuma guri ne wanda ana zaton za a yi shahada, saboda sahabbai suna kwaɗayin shahada, ina fata an fahimta. To sai ya ga idan ya zo gaba-gaba zai iya zama gawar farko wanda zai zama shahada.
Sai ya ga kuma jama'a sun cunkushe, sai ya ce dan buɗa min nima in shiga sahu ta yadda zan zama cikin shahidan farko. To kar ka ce kai ma kana nema ka ki buɗa masa, a'a, buɗa masa don ya samu shahada. Jama'a, ku duba yadda sahabbai suke rige-rige wajen tafiya gurin Allah, saboda sun shirya tsakaninsu da Allah. Haka malamai suka fassara ɗayan biyu, ko dai majalisin ilimi ko kuma majalisin gurin yaƙi. Wanda suka fassara da cewa gurin majalisin yaƙi ake nufi sun kafa hujja da aya da ke cikin suratu Ali Imrana, wa idh gadawta min ahlika.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah ya ce wa idh gadawta, tuna lokacin da kai sammako ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, min ahalika, daga cikin gidanka, ranar da za a yi yaƙin Badar kenan jama'a. Annabi Muhammadu da sassafe ana idar da sallar asuba, Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja mal. Allah ka haɗa mu da wannan bawan ka naka a cikin Jannatul Firdaus ya Allah. Manzon Allah ana idar da sallar asuba, bayan yayi azkar, yayi zikirorinsa na safiya, sahabbai suka ce wallahi manzon Allah ko gida bai shiga ba, daga masallaci kawai sai zarce menene gurin da za a kafa tankunan yaƙi da gurin da za a daddasa sahabbai inda za su hari arna. Shine Allah ya ce wa idh gadauta, tuna lokacin da ka buga sammako duku-duku, ka fito da sassafe, min ahalika, daga gurin iyalanka, tubawwi'ul mu'minina, kana zazzaunar da muminai, kana tsatsayar da su, maqa'ida lil qitali, guraren tsayuwarsu domin yaƙin Badar. Ina fata an fahimta. Annabi yana shirya sahabbai, yana wane tsaya ta can, Kali tsaya ta can, ko da yake Kali lokacin bai shigo ba ko, wane ne tsaya ta can, wane ne tsaya ta can. Ina fata an fahimci magana. Yace lokacin ka tuna wannan lokaci. To malamai suka ce da ya ce maqa'id, kaga ai jam'i ne na maq'ad, wato kenan sai ya zama majalis jam'i ne na majlis. Ina fata an fahimta. So ana nufin guraren yaƙi, ba wai guraren zaman ilimi ba. Amma wa ƙira'ar fil majlisi, malamai suka ce ita ne ta nuna wato gurin majalisi ake nufi. Malamai suka ce duka fassara guda biyu za a iya yin aiki da su a wajen fassara aya, saboda dukkan su fassarori ne masu ma'ana mai kyau, kuma akwai nassoshi da suka nuna haka cikin Alkur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane. Saboda haka idan aka ce ka buɗa ko a wanne ne guda ɗaya, ka ainihin wato buɗa, kar ka tsuke, kar ka ƙi buɗawa, kar ka ƙi watayawa, kar ka ƙi ba da sarari, kar ka ƙi ba da fili domin ɗan uwanka ya samu gurin tsugunnawa shi ma. Wa idza qila lakum inshizu, bari mu fassara ayar gaba ɗaya sai mu dawo kan tamarratan ukhra. Allah ya ce idan kuma aka ce ku yunƙuro, ku taso, ina fata an fahimta, ku taho domin wani aiki na musulunci ko wani aiki na addini ko yaƙi ko wani a makamancin haka, fanshizu, Allah maɗaukakin sarki ce ku yunƙuro ɗin, ku taso ɗin, ku taho ɗin. Idan kuka yi haka ɗayan biyun nan, ma'ana ko dai kuka buɗa a majalisi ko a majalis, ko kuma kuka yunƙuro lokacin da aka buƙaci yunƙurowarku, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, walladhina utul ilma, da kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi, darajat, Allah zai ba su darajoji. Dama akwai addarajat, akwai addarakat. Addarajat ga muminai ne da bayan Allah, Allah ka saka mu a cikin wannan. Addarakat ga kafirai ne da munafukai, Allah ka cire mu daga cikin wannan. An gane magana da kyau ku? Allah maɗaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani, suka ƙara imani, suka ƙarfafa imaninsa da su da shi a cikin ku, wallazina utul ilma, da kuma waɗanda Allah ya bawa ilimi, darajatin, Allah zai ɗaukaka darajojinsu. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah Maɗaukakin sarki ƙwararre ne, sananne ne, masanin abu ne sama da yadda kowa ya sani dangane da ayyukanku, kuma zai baku labari dangane da wannan. Ina fata an gane. To malamai suka ce wannan na daga cikin suka nuna wato yadda Allah ke ladabtar da muminai, kamar yadda malam ya ce ya qulu ta'ala mu'addiban ibadahul mu'minina. Allah ya faɗi wannan ne yana mai ladabtar da bayinsa muminai, Wa amiran lahum, kuma yana musu umarni an yi husina ba'dhum ila ba'dhin, da su kyautata wa shahi zuwa shahi fil majalis, a cikin ainihin wato guraren zama. Idan aka ce dan buɗa, to sai ka ainihin wato buɗa. Wa quri'a fil majlis, an karanta da fil majlis a wata qira'a kamar yadda muka faɗa ɗazu. Wa zalika anna al jazaa'a min jinsil amali, wannan kuma ya nuna kenan sakamako daidai da aiki. In ka buɗa, Allah sai ya buɗa, ma'ana in ka tsuke kuma sai Allah ya tsuke ma rayuwa gaba ɗaya.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Sai ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce hal jaza'ul ihsani, shin sakamako mai kyau kan menene illal ihsan, in ba sakawa da mai kyau ba? Na fata an fahimta.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, alhusna, suna da kyakkyawa su ma, ita ce jannatul firdaus. Lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, da kuma ƙari. Malamai suka fassara da cewa shine ganin Allah. Bayan an shiga aljanna kuma za a ga Allah. Na fata an fahimta. Sai Allah ya ce wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala dhilla, da ɗai fuskar su ba za ta gamu da kunci da takaici da bakin ciki da kaskanci ba. Na fata an fahimci magana. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika ashabul jannati, waɗannan da suke kyautata wannan, suke faɗaɗawa, suke buɗaɗawa, suke yalwatawa bayi, kuma suke yin abin da ya dace, waɗannan su ne 'yan aljanna. Allah ya ce hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikinta, ba za su fita ba. Na fata.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Allah ya ce inna hadha, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, ya ku bayan Allah, rahama ta lulluɓe mu insha Allahu ta'ala. Allah ka lulluɓe mu da rahamar ka baki ɗaya. Allah zai ce musu inna hadha kana lakum jaza'an, wannan aljanna, wannan rahama, wannan alheri da na haɗa ku da shi, kana lakum jaza'an, ya zama muku sakamako na abin da kuka aikata a baya a lokacin da kuke rayuwar duniya. Ina fata an fahimta. Wa kana sa'ayukum mashkura, aikin ku ya kasance abin a gode ne. Allah da kansa ya ce na gode ma. Yanzu dan Allah ko sarkin Gombe ya buga ma waya, he ka daga ya ce Malam Abubakar Suleiman Alfullati Alaramma mai jan baki, mun bugo waya ne domin ma godiya, Allah ya saka ma da alheri. Da Allah Alaramma zai dan ji wani haka haka ko ba zai ji ba jama'a? Yanzu ma ya ji daɗi da aka faɗa ku. Masha Allah. An gane magana da kyau ko? So wannan sarki kenan jama'a, balantana sarki Allah, sarkin sarakuna. An gane magana da kyau ko? Ya ce ya gode wa aikinka, to ai ka haye da izinin Allah. Ya karrama ka, ya mutunta ka, Allah ya ma godiya, to wallahi sai ka yi aiki. Ba za a yi maka haka ba sai ka zage ka yi aiki. Allah ka ba.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jaza'an min rabbika, Allah ya ce sakamako ne daga gurin Ubangijinka za mu ba su, ata'an, kyauta ne, hisaban, wanda muka ƙididdige ta, muka killace ta, muka ainihin wato taskace ta, muka ba su kayan su. Na fata an fahimci magana.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة.
Allahumma inna
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina kasabu sayyi'ati, lalle waɗanda suka wurwurto wa kansu miyagun ayyuka, jaza'un sayyi'atin bi mithliha, ko za a yi masa sakamako na mummuna kwatankwacin sa, wa tarhaquhum dhillatun, kuma kaskanci da wulakanci a kiyama zai lulluɓe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana dai yadda ka zo haka za a tarbe ka.
Yadda ka damu haka za ka zo ka kwankwaɗi kayanka.
جزاء وفاقا.
Allah ya ce zai yi musu sakamako, jaza'an, sakamako ne, wifaqan, wanda ya daidai da aikinsu. Na fata an fahimci magana. Jaza'an wifaqa. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa, waɗannan duka ayoyin duk suna nuna mana ne idan mutum ya yi abu mai kyau to ya sani cewa wallahi zai ga mai kyau. Haka kuma idan ya yi mummuna to zai ga mummuna ɗan uwansa. Na fata an fahimci magana. Zai ga mummuna ɗan uwansa. Idan kuma yayi abu wanda yake mai kyau to nan ma kuma zai ga abu wanda yake mai ainihin wato kyawu. To shine Allah madaukakin sarki yake ce mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza qila lakum tafassahu fil majlisi ko fil majalisi, idan aka ce muku ku buɗa a majalisi. Wato ya zo a cikin hadisi kamar yadda ainihin wato ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Kaga hima aljaza'u min jinsil amal. Ka gina wa Allah masallaci sai Allah ya gina maka katafaren gida a cikin ina? A cikin aljanna. Sannan ya zo kuma har ilau ruwaya ingantacciya wanda al-Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ma ya fitar da wannan ruwaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa man yassara an mu'sirin, duk mutumin da ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin kunci ko yake cikin damuwa, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa masa a duniyarsa da lahirarsa. Allah ka ba mu ikon sauƙaƙa wa bayi don mu samu sauƙi daga gurinka ya Allah. Manzo Allah ya sake cewa wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana cikin taimakon dan uwan shi. Walihadha ashbaha kathiratun walihadha ashbahun kathiratun. Akan wannan akwai misalai da yawa waɗanda suke bayyana ainihin wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ke nufi a cikin wannan aya. Ya tabbata a riwaya ingantacciya ya ku bayin Allah, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi fayajlisu fihi walakin tafassahu wa tawassahu. Annabi ya ce kada wani mutum ya zo majalisi sai ya tada wani, shi kuma sai ya zauna a kai a gurin. Ba a buƙatar haka in ba da wata maslaha ko kuma wani abu wanda malamai suka faɗa ba. Misali, guri ne na zama amma kuma an killace shi, kamar misali a ce kujeru ne, to sai ya zama ga wani bawan Allah ya zo, mutuncinsa da girmansa ya kai a ce a bashi wannan guri ya zauna. Ina fata an gane. To wannan babu laifi a ce wane tashi ka ba wane gurin zama, ko kuma shi idan ya ga dama ya ga wanan ya iso ya tashi dan ya bashi gurin zama. Suka ce in ba da irin wannan maslahar ba bai halatta wani ya zo ya tada wani daga wani guri ya zauna. Sai dai Annabi ya ce tafassahu wa tawassahu, kawai in an zo ka ce na buɗa mun, karkata da shi gaba ɗaya. Kai kuma in an ce buɗa, Allah ya ce ka buɗa. Ina fata an gane. Kai idan ka zo karkata da shi ka ce na buɗa mun, sai shi kuma ya buɗa. Kai kuma in an zo an ce na buɗa mun in zauna, kar ka ɓata rai, kar ka kuntume, kar ka yi ashariya, kar ka yi zagi, kar ka doka mar harara. Allah ne ya ce maka ka buɗa masa. Ina fata an gane magana. Sai ka buɗa mar sai ya nemi guri sai ya zauna. Amma ya tada kai gaba ɗaya, to wannan bai halatta ba. To sa'an nan kuma akwai hadisi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qama ahadukum min majlisihi, idan ɗayan ku yana zaune sai ya tahi daga gurin da yake zaune, thumma raja'a ilaihi, daga baya sai ya dawo, a ya je ya yi fitsari ne ya yi tsarki ya dawo, a ya je ya ɗaura alwala ne ya dawo, na fata an gane. A'a, me ya je ya yi wani uzuri ne, buga waya ya dawo, sai ya dawo zai zauna, fa huwa ahaqqu bihi, manzon Allah ya ce to shi kuma shi yafi dacewa da wannan gurin zama. Kun gane magana da kyau ko? Bai halatta ba ka tada shi, sai dai ya matsa ma ka zauna. Amma idan gurin zamansa ne sai ya tahi ya je ya dawo, to nan kuma ya halatta ya tada kai ya zauna a gurinsa. Domin Annabi ya ce fa huwa ahaqqu bihi, shi ya fi cancanta da gurin sama da kai da ka zo ka zauna daga baya. Ban gane ko kun fahimta ba. Wannan dukkan ruwayoyi ne ingantattu wanda suka tabbatar da ladubba na ainihin wato gurin zama da yanayin yadda ya kamata musulmi su dinga zama a tsakankaninsu ko a majalisin ilimi ko wani a makamancin haka. An gane maganar da kyau ko? Sa'an nan kuma abu na uku suka ce, shin ya halatta mutum ya kama gurin zama?
To ya halatta a wani guri, a wani guri bai halatta ba. A gurin da ya halatta, malamai suka ce misali irin ranar Juma'a, an samu Muhammadu bin Sirin, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, yakan turo bawansa ya ce je ka kama mun guri a masallaci. Sai wannan bawa nasa ya zo ya kama mar guri a masallaci, ya ainihin wato zauna a gurin. Idan Muhammadu bin Sirin ya ainihin wato kintsaye wanka, ya sa malin malin, ya naɗa rawani, ya fesa turare, ya fito masallaci, sai zo gurin bawan, bawan sai ya tashi, shi sai ya zauna a gurin, shi kuma sai ya nemi guri a baya can sai ya koma ya zauna. An gane magana da kyau ku? Wannan babu laifi idan an yi haka saboda buƙata, musamman a matsayinsa na babban malami ko a matsayinka na babban malami kai haka. An samu Muhammadu bin Sirin ya yi haka, kuma ba a samu wasu cikin sahabbai ko cikin tabi'ai wanda suka yi masa inkari ba. An gane magana da kyau ko? To haka kuma ya halatta mutum ya zo ya shimfiɗa sallaya da alamun cewa wannan gurin nasa ne, kamar yadda Imamu Malik ya kawo haka a cikin Muwaɗɗa. Ka je ka karanta Muwaɗɗa, za ka samu sahabbai da magabata sukan zo da sallayu da shimfiɗa, su shimfiɗa a guri da nufin cewa wannan gurin sun kama nasu ne, idan suka fito su zo su zauna. Sai dai malamai suka ce idan kuma lokacin yin sallah yayi, misali in Juma'a ne, sai baka fito ba, to za a cike wannan guri da sahu. Ina fata an gane. Ba za a jira ka kuma a bar gurin wa kai kai ba kowa a gurin saboda kai ne ka abin nan ba, a ce kuma shikenan ka zauna abin nan ana jiran ka ka fito ba. Suka ce in har lokacin zama yayi ko tashi sallah yayi baka zo ba, to babu laifi. Suka ce sannan kuma idan guri ya cika, misali a ce masallacin ya cika ko ina an takuru, kai kuma ka sa sallaya ka ki ka zo ka zauna, ina fata an gane, matuƙar babu sauran guri, to sai a ce wani ya zo ya zauna a wannan gurin tunda baka fito ba. Amma in dai za ka fito akan lokaci kuma ka fito da sauran guri wanda jama'a su, ina fata an gane. Imam Al-Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, shi ma ya kawo ire-iren waɗannan maganganu na halaccin shimfiɗa ainihin wato sallaya a masallaci ko a majalisi, sai a ainihin wato a zauna. To sannan ya tabbata kan cewa idan mutum ya zo gurin zama, kamar yadda ruwaya ta inganta ga ta nan za mu karanta, wa fil hadisi baina wa fil hadisi sahihi baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisun, wata rana Annabi Muhammadu yana zaune, id aqbala thalathatu nafarin, sai ga wasu mutane guda uku sun zo. An zo an zauna majalisi, a wahayi ake saukarwa, Annabi yana wa sahabbai wa'azi ne da dai shauransu. Sai ga wasu mutane guda uku sun zo, ina fata an fahimta. Fa amma ahaduhum fa wajada furjatan fil halqati fa dakhala fiha. Ɗaya daga cikin su da ya zo sai ya samu gurin, sai ya samu ɗan guri, sai ya raba shi, sai ya shiga, sai ya zauna. Su uku ne suka taho, ina fata an gane. Wa amma al-akharu, ɗayan kuma da ya zo, fajalasa wara annasi, shi da ya ga babu da'irar, babu sauran guri da ya saura wanda zai shigo, to sai koma can baya ƙarshen majalisi, sai ya mai sai ya zauna. Wa adbara thalithu zahiban, ɗayan kuma sai ya juya sai ya tafi abin shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da wannan abu ya faru da sahabu da wasu daga cikin waɗannan mutane, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, ala adullukum bi khabari thalathati, bana ba ku labarin, ala unabbi'ukum bi khabari thalathati, bana ba ku labarin mutanen nan guda uku ba. Amma al-awwalu, amma na farko, fa'awa ila Allah fa'awahu Allah.
Na'am.
Na farko ya nemi ya taro ya rungumo Allah, ya zo gurin Allah, sai Allah ya rungumo shi, shi ma ya taro shi zuwa gare shi, ya samu aljanna fa. Na fata an fahimci magana. Duk wanda Annabi ya masa irin wannan magana dan aljanna ne jama'a. Na farko ya nemi ya taro, ya matso, ya iso gurin Allah, sai Allah ya matso da shi, ya kusanto shi, ya iso da shi zuwa gare shi, ya taro shi zuwa gare shi. Yasa idan ka zo guri kaga an taru, karka ce zaka koma. Wannan ladabin abin da yake nuna mana kenan. A dan nemi guri kai ma sai ka dan zauna kawai, kar ka yadda ka juya. Wallahi kana juyawa, musamman idan akan wani aikin alkhairi ne, sai ka ji wannan hadisin ya garu akan ka. An gane magana da kyau ko? Manzan Allah ya ce na farko ya nemi ya taro zuwa gurin Allah, Allah ya taro shi zuwa gare shi. Wa amma Thani, amma na biyu, fastahya, Ya ji kunyar Allah, ya ji kunyar al'ummar musulmi. Ma'ana ya zo ya ta kukkutsowa har sai ya samu gurin zama, sai ya ji kunyar haka, sai ya nemi guri sai ya zauna a can baya. Ina fata an fahimci magana. Fastahayallahu minhu, Allah ma ya ji kunyar shi. Allahu akbar. Ka duba ka gani mana, Allah ya ji kunyar shi. Allah ya ji kunyar bawa jama'a, wannan ƙaramin matsayi ne malam. Allah ya ji kunyar ka, wannan ƙaramin matsayi ne. Kuma ka duba aikin fa ba wani babban aiki ne, wani gingime man aiki ba. A'a, ya zo ne sai ya ga jama'a sun cika gurin, gurin alkhairi ne, sai ya ga maimakon ya juya ya bar gurin tunda alheri ake, wa'azi ake, karantarwa ake yi, majalisin ɗaukar ilimi ne, mitin ne na tattaunawa domin kawo maslahar al'umma. Sai ya ga maimakon ya juya baya, sai ya ji kunyar ya kutso cikin mutane, sai ya nemi guri a baya sai ya zauna. Sai Allah ma ya ji kunyar hinji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce wa amma thalithu, amma na uku, na'udhu billahi min hadha thalith, muna neman tsarin Allah daga abin da na ukun nan ya same shi. An gane magana da kyau ko? Fa a'raba, shi sai ya juya baya kawai, ya juya kai, ya kau da kai kawai, ya tafi abin shi. Fa a'rada Allahu anhu, manzan Allah ya ce sai Allah ma ya kau da kai gabare sai ya watsar da shi, ya wanta kali da shi, ya fatali da shi.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu daga irin wannan. To kaga irin waɗannan ladubba yana da kyau mu musulmi mu san irin waɗannan ladubba, saboda wani abin zaka yi shi ne bisa rahin sani, wani abin zaka yi shi bisa kuskure, wani abin zaka yi shi bisa wani manufa mai kyau a zuciyarka baka sani ba kuma laifi ka aikata. Mutane nawa ne za su zo majalisi irin haka, an zo a zauna ko mitin ko tattaunawa ko wani abu na taro ko wani abu na alheri, sai ya ga jama'a sun cika gurin sai ya juya abin shi. Ana samun irin wannan ko ba a samu? Ana samu. To kaji ashe babu kyau, manzon Allah ya hana. Nawa ne kuma zaka ga mutum ya taho sai ya kukkutsa, ana jin haushin sama, ko ba haka ba ne? Amma dai yana dan taba kafadin mutane ta da Allah wani ya haƙuri, da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, da Allah dan buɗa mu. Shi ana ganin ya cika naci, ba sani ba shine ya daidai, ko ba haka ba ne alaramma? Ana ganin ya cika naci, ya cika matsawa, ya cika kuntatawa, amma gashi nan ashe shi yake kan daidai. Ina fata an fahimci magana. To sai mutum kaga ya samu guri ya zauna. Wani kuma idan ya zo ba zai takura muku ba, ba zai matsa muku ba, ba zai ce dole sai kun buɗa mishi ba. A'a, akwai sauran guri a baya, zai iya jiyo maganar da ake yi, eh, kawai shi ma sai ya nemi guri sai ya zauna. To wannan ladubba ne wanda wannan ayar take karantar da mu. Ina fata an gane. To shine yake cewa wa idza qilan shudu, ma'anar cewa kuma idan aka ce ku taso, fanshudu, ku yunkuro, ai in hadu lil qitali, ku taso domin yin yaki. Wakila wa idza qilan shudu, an ce fassarar ma'anar idan aka ce ku taso ku yunkuro, ai idza du'itum ila khairin fa ajibu, idan an kira ku zuwa ga duk wani alheri to ku amsa. Jama'a mun sa sanarwa yau akwai lakta kaza, malam wani kaza zo daga gari kaza, za a yi lakta akan kaza, to kar ka yadda a yi babu kai. Wa ila qilan shuzu fan shuzu kenan. Jama'a yau akwai gyaran makabarta, makabarta ta yi datti, ta yi ciyawa, kaburbura suna burmewa, ruwan sama ya shiga ya faffasa makabarta. Gobe Lahadi ƙarfe 9 ana kiran jama'a kowa ya fito a je a yi gyaran makabarta. Allah ya ce fanshizu, ku fito a tafi tare da ku. An gane magana da ke ku? Jama'a yau masallacinmu ya yi datti, yau mun ware rana a kowane ranar 25 ga wata za mu yi sanitation, za mu yi shara, za mu fesa masallacinmu turare, za mu diggirbe ciyawa da take gefe. Fanshizu, Allah ya ce ku taso ku yunkuro ku taho a yi tare da ku. Jama'a yau kwatamin anguwarmu ya cika anguwarmu, kwatar anguwarmu ta cika, ramin anguwarmu ya cika, kan layinmu ruwa ya zaizaye shi. Alhaji wane ya sayo mana ƙasa ya kawo za a yi ciko, ana gayyatar kowa bayan sallar asuba a fito zuwa ƙarfe 7 an gama, za a baza wannan ƙasa. Fanshizu, Allah ya ce ku fito a yi tare da ku. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ku? Kaga ga abubuwa nan da yawa a cikin ladubban musulunci mun watsar da ga ayoyin Alkur'ani suna gaya mana. Duk wannan ya shiga cikin fanshizu ɗin nan. Duk wani aikin alheri da ake yi na addini ko na taimakon jama'a, kar ka yadda a ce babu kai a ciki. Malamai suka ce in ma baka da lokacin zuwa, Ko kuma uzurruka, wala Allah kai ma ɗaya ne daga cikin manyan gari wanda ku ne ma kuke kawo alkhairan gurin mutane, ko kuma manyan masu da'awa, ko manyan masu karantarwa, ko manyan masu kaza. Ba dama, abubuwa sun ma yawa, ba zai yiwu ka halarta ba. To ka yi ƙoƙari ka ce to ni nawa ake sayar da tebur ne? Tebur naira 3,500. Ka ce to ga kuɗin tebur guda ɗaya, a je a siyo, ni ma na shiga, duk da ban zo ba amma na zo. Haka ne ko ba haka ba? Nawa ne ake sai da magirbi ne? Naira 1,850. Ka ce to ga naira 4,000 da kaza, a je a siyo ƙwaya biyu a kawo gurin. Na fata an gane. Nawa ake sai da itace wanda ake sakawa a cikin makabarta a gyara kabari? Nawa ake sai da tifar ƙasa? Nawa ake sai da yashi? Nawa ake sai da duwatsu? Nawa ake sai da kaza? Sai ka yi ƙoƙari kai ma sai ka je sai ka shigar da gudunmawarka a wannan aiki. To shikenan ka shiga cikin fa'iza ƙilan shuzu fan shuzu.
فانشر.
Idan aka ce ku taso, ku yunƙuro, ku zo a yi aikin alkhairi tare da ku, kai ma ka shigo ciki. Amma kai ya zama fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla, a alamari ya ɓaci wallahi. Kai baka zo aka yi da kai ba, kai baka ba da gudunmawa ba, kai baka karantar ba, kai baka yi nasiha ba, kai baka ja mutane su zo ba, kai baka yi komai ba. Ana ta aikin alheri kai babu kai a ciki. Malamai suka ce wannan ba ƙaramin rahin ladabi ba ne. Ina fata an gane. To shine wa idza qilan shuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qawluhu, faɗin Allah da ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir, ay la ta'taqidu annahu idza fasaha ahadun minkum li akhihi. Allahu akbar. Kar ku ji cewa idan ɗayan ku ya buɗa wa ɗan uwan shi, ɗayan ku ya wataya wa ɗan uwan shi, ɗayan ku ya ɗan ba da sarari wa ɗan uwan shi. Ina fata an fahimta. Idza aqbala, idan ɗan uwansa ya zo, aw idza amara bil khuruji fa kharaja, ko kuma idan aka yi umarni ko umira bil khuruji, aka umarci da a fito ya fito, aw ya an yakuna zalika naqasan min haqqihi, ya ɗauka cewa wai dan ya buɗa dan uwansa ko dan an ce ya fito gyaran makabarta ya fito, wannan wata tawaya ne a cikin al'amarin shi. Wallahi ba tawaya bace. An gane maganar da ke ko? Ba tawaya bace. Bal huwa rif'atun wa maziyatun indallahi. Malam mai tafsiri ya ce bal ba haka ba, huwa rif'atun, wannan wata ɗaukaka ce, wa maziyatun indallah, da kuma wata matsayi mai girma a gurin Allah. Jama'a, idan dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, ghazwatu Ahzab, annabi da shi aka dinga tonan ramin gwalalo jama'a, yaƙin gwalalo.
صلى الله
To kai waye ne da ba za ka fito a gyara kwatar anguwarku tare da kai ba? Ina fata an fahimci magana. Waye kai da ba za ka fito a baza ƙasar cikon anguwarku tare da kai ba? Waye kai da ba za ka fito a gyaran makabarta tare da kai ba? Waye kai da ba za ka fito a kwashe kwatar anguwarku a gyara anguwar tare da kai ba? Na rantse da Allah, irin waɗannan nasihun da musulunci yake mana, da a ce muna aiki da su, da mun fi ƙarfin gwamnati sai ta zo ta mana abubuwa da yawa. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Mun fi ƙarfin waɗannan abubuwa. Dan abin da bai taka ya kara karya ba muna jira sai alhazuwa ne yayi, sai alhazuwa ne yayi. Ga kuma Allah ce wai za kilan shi zo fan shi. In an ce ku fito, ku yunkuro, ku taso, ku fito. To amma ba ma yi. Muna jira Alhaji wane ya kwashe lada, Alhaji wane ya kwashe alheri, Alhaji wane yayi kaza, Alhaji wane yayi kaza. Duk mu muna zaune. Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe. Dan haka ya ce kar ku ɗauka wannan ainihin wato tawaya ce da nakasu a cikin al'amuranku. An gane magana da kyau ko? Wallahu ta'ala la yudayyi'u zalika, Allah baya tauye haka lahu gabawa. An gane? Bal yujzihi fid dunya wal akhirah, zai saka maka a duniya da lahira da wannan aiki. Fa inna man tawada'a lillahi, duk mutumin da ya kankan da kai ana shara. Jama'a, da muna yara akwai wani aiki da ake sunansa aikin gayya, aikin da'a. Ko da yake a da ke akwai jahiliya period an daka ne har kiɗa ake mana alaramma. Wallahi akwai abun nan me suke cewa shugaban masu kiɗan gari na kurtu ne ko waye ne? Akwai wani a garinmu, wala Allah zai ji ni. Sunansa na kurtu. Ina fata an fahimta. Idan ana aikin gayya, aikin da'a, shi makaɗi ne a gari, shi kawai zai zo ne yana kiɗa yana ziga samari mana. Gashi dai aikin alheri ne, amma da ke akwai ɗan jahiliya a ciki, sai aka sako wata 'yar holewa haka da 'yar rankwalewa hakan nan. A to kiɗa kan jama'a ba wata holewa ba ce ta daban. Wallahi zai zo da gangunansa da yaransa, Malam, idan ana kiɗan nan sai ka ji ina wallahi ba za a yi ba kai ba. Allah, sai mutum ya ji wallahi ko da ba lafiya sai ya ji mutum ƙato ya yi tsalle ya yi ihu, jama'a wani magirbi nan kawai sai sun kuya kawai. A gyara kwata, a gyara kaza, a nome anguwa malam, irin ciyawar ƙofar gidaje da take fitowa da kwatamin da ya zo ya gallabi jama'a da wane ne, wallahi sai an yi wa layukan garin gaba ɗaya sai ci. A tattara shara a ƙone ta, a banka mata wuta, a ɗebi taki a yi gona da shi a je a baza. Aikin barema in ya taso da ƙauye fa duk wannan alherin akwai shi, amma yanzu wai duk an yi wayewar banza mana. Gonar wani yau sai a ce gonar wa za a ce, sai a ce gonar wani, sai a ga an yi kuwa jama'a, kowa ya fito za a tafi gonar wani. Mai dumaman gidansa ya fito da shi, mai kunun gidansa ya fito da shi, mai dan wake ya fito da shi, mai menene ya fito, duk kowa ya fito da shi. Sai ina maka dosa, sai gonar wani. Habba sai wannan makaɗi ya shiga gaba. Wannan kawai sai a rufa masa. Wallahi kawai sai a rufa masa. Wallahi in kartin nan suka je suka zuba a gonar nan malam, kafin ka ce kwabo, wallahi in suka ga to malam su 100 sun fito gonar ma gaba ɗaya kunya 100 nawa ne jama'a? In suka kai kunya ɗaya an kai kunya 100 fa jama'a. In an dawo kunya 200. Alaramma wallahi wata ran idan abin ya kai karo har gonar wani za a shiga banda ba a sani ba, amma manta saboda dawowar da za a yi shaura kunya 5 su kuma su 100 ne ya hada da gonar makoci kawai. Kawai kafin ya zo sai ya ga an masa kunya 85 bai ankara ba. Ya rasa wa suka yi, aljanu ne suka yi ko mutane, Allahu a'lam. Malam aikin gayya, aikin gayya, aikin da'a haka ake ce masa wallahi. Muna yara mu mun san wannan, mun san yayunmu waɗanda suka yi wannan, har mu ma muka zo muka shiga ake aikin tare da mu. Amma yanzu duk an yi wayewar banza malam, wayewar wofi, duk kowa ba ruwansa da kowa, an zama yan bariki. Wasu ba, wasu ƙauyen ne suke, wasu har yanzu ba sa yi. Yanzu garinmu inda na sani ba a wannan aikin ko kaɗan, ko ɗuriyar abin ba ka ji, duk abin ya watsi, sai dalilan wanda ba a rasa ba. To waɗannan duka umarni ne na Allah, da Allah ya ce idan an ce mana mu fito mu fito. Duk wani aikin alheri da zai taimaki jama'a ko zai taimaki addini, ka fito a yi tare da kai. In ba ka da hali, ka ba da gudunmawa ko ta kuɗi ko ta shawara ko ta lafiya ko ta tattaunawa. Ka ba da shawara, ka ba da uzuri, kuma ka yi addu'a, ka ce Allah ya ba da sa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Amma yanzu ga makabarta nan malam, sai mu zo nan mai ta kururuwa fitar gyaran makabarta. Wallahi malam sai kaga yan kalilan suke fita, saboda wani shi ya je ma makabarta ya ga kabari ma tashin hankali ne. Dan me zaka kai shi makabarta ya je ga kabari ya tana da mutuwa? Da haka shi wannan ta hana shi zuwa, wallahi wannan ta hana shi zuwa. Wanda kuma annabi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Annabi ya ce da na hana ku zuwa makabarta, amma yanzu ku je domin za ta dinga tunatar da ku ina lahira. To shine yake cewa a ba wai a banza kuka yi wannan aiki ba, Allah zai taimake ku kuma zai ƙara muku lafiya da imani. To faɗin Allah kuma cewa yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, to wannan sai ya nuna ashe ilimi ba ƙaramin alheri ba ne, ilimi ba ƙaramin alheri ba ne. Bari mu taɓa kaɗan daga cikin ayoyin da suka yi magana akan ilimi ala ramma. Fara mana da suratu Ali Imrana.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, cewa babu wanda ya cancanta abota wa sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Sai ce wa ulul ilmi, masu ilimi ma sun menene? Sun shaida haka. Allah ya ce qa'iman bil qisti, yana tsaye da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim, lalle babu abun bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah al azizu, mabuwayin sarki, al Hakim wanda yake mai hikima. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce wa manzan Allah wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar kai gaggawar safar alqur'ani. Na fata an fahimta.
Kafin a yi maka wahayinsa, kafin mala'ika Jibril ya karanta ma, ka dinga fusga daga bakinsa, kar kai haka. Min qabli an yuqda ilayka wahayuhu, tun kafin a karanta maka wahayinsa. Sai ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ƙara min ilimi.
Allahu akbar.
Malaman musulunci suka ce, kamar Muhammad bin Salihul Uthaymin a cikin littafinsa Al-Ilmu, sunan littafin kenan Al-Ilmu, ilimi, ya ce duk duniya babu abin da Allah ya umarci manzan Allah ya nemi ƙarinsa in ba menene ba?
Ilimi.
In ba ilimi ba. Duk duniya, duk abin da Allah ya yi a duniya, ba abin da Allah ya ce wa manzan Allah ka ce in ƙara ma in ba me ba? In ba ilimi ba. Yasa wallahi, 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 rantsuwa nawa ne muku ya ku bayin Allah? Guda uku. Bahaushe ya ce rantsuwar musulmi kenan ko? In kuma na ga dama in ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
Full option kenan.
Full option kenan ko? Ana rama ya ce full option kenan gaba ɗayanta. Ina fata an gane. Babu abin da ɗan adam idan ya riƙe shi zai zama mafi daraja cikin mutane, na rantsi da Allah, irin ilimi. Ga watar asari ta Abdullahi, ta Umar ɗan Khattabi, Allah Maɗaukakin sarki ya jikan Umar ɗan Khattab, yake cewa an Abi Tufaili an Amir bin Wasila anna Nafi bin Abdul Harisi, cewa Nafi dan Abdul Haris laqiya Umar bin al-Khattab bi Usfan, ya gamu da Umar dan Khattab bi Usfan, a garin Usfan. Wa kana Umar ista'amalahu ala Makka. A lokacin kuma shi Nafi dan Abdul Haris, Umar ya saka shi gwamna a garin Makka, kuma sai ya gamu da shi a Usfan. Faqala sai Umar ya ce masa, a'a, man istakhlafta ala ahli alwadi, kai kuma wa ka bari gwamna a matsayin gwamnan mutanen kwari? Yana nufin mutanen Makka, ina fata an gane. Qala istakhlaftu alaihim Ibna Abza, ya ce na dora musu Ibnu Abza ya zamanto gwamna kafin na dawo. Qala wa mabnu Abza, ya ce waye ne Ibnu Abza kuma? Fa qala rajulun min mawalina, ya ce wani mutum ne bawa ne ma daga baya aka yanta shi. Fa qala Umar, sai Umar ya ce masa istakhlafta alaihim maula, kai ka sauka ka taho, maimakon ka zaɓo mutum mai daraja ka ɗora musu ya zama shugaba kafin ka dawo, kawai sai ka ɗora musu ‘yantaccen bawa. Faƙala sai ce ya amiral mu'minina, ya kai shugaban muminai, innahu qari'un likitabillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace abin da yasa na ɗora shi ya zama shugaba kafin na dawo, mahaddacin alqur'anin Allah ne, wa alimun bil fara'idi, kuma ya san hukunce hukuncen gado, ko kuma ka ce bil fara'idi, da abubuwan da Allah ya farlanta wa mutane. Ina fata an fahimta, duk zai iya ɗaukar ma'ana. Qadin ma'ana alƙali ne, ya iya hukunci, ya san me yake, yana da ilimi. Faqala Umar radiyallahu anhu, Umar da ya ji cewa wanda aka ɗora duk da ‘yantaccen bawa ne amma hafizi ne, mai ilimi ne, sai ya ce amma inna nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce amma kaga annabinku, annabinmu kenan duka hadda Umar ɗin gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi qauman wa yada'u bihi akharina. Allah dama yana ɗaukaka darajar wasu mutane da wannan littafin, yana kuma ƙasƙantar da wasu mutane da wannan littafin. Kaga kenan wannan bawa ‘yantacce me ya jawo aka bashi gwamnan gari yanzu, riƙon ƙwarya, aka bashi kiyateka jama'a? Me ya jawo wannan?
Qur'ani.
Saboda iliminsa da haddan Alƙur'ani da ya samu. Ga manya nan yan gari duka ba wanda aka naɗa, amma shi saboda an kalli iliminsa aka ce zo ka riƙe mana garin kafin mu dawo. Ina fata an fahimci magana. Wannan sai ya nuna idan kana da ilimi babu matakin da ba za ka taka ba. Kuma wannan yake nuna maka kai da baka da ilimi, ko ka ƙi kai karatu, ko ka ƙi ka shiga duniyar ilimi, idan ka ga wani Allah ba shi ilimi ya ba shi ɗaukaka, kawai ka sallama wa Allah, babu ruwanka da shi. In kai ma kana neman wannan darajar, je kai karatu. Tarumul izza summa tanamu laylan, aka ce wal jununu fununu. Kana neman ɗaukaka kuma kana bacci da daddare, to haukan ma iri iri ne, wala Allah kai kuma kalan naka haukan kenan. Ina fata an fahimci magana. Yes, ba yadda za a yi ka zauna da jahilci kuma ka ce za ka abun nan. Shi sani tamkar uwa ne, gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne, ko ga mai tsoron gari ne mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. Shi sani tamkar mai da bawa, ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa, In ka samu ko gaban wa, ai ba ka zauna da firgita ba. Yace in ka samu sani riƙe shi kuma da ƙarfi, kar ka bar shi, in ya kubce lalube shi, wangazance ba shi tashi, kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Yace maganin samunsa himma, sai ka dawwama in ka soma, komai wahala ƙazama, rungume ilimi a dama, rago ba za ya sha zuba ba. An gane maganar da ke ko? Amma ka zauna wani daskin dariɗi da kai hakan nan, duk wata harkar ilimi ba ruwanka da ita, duk yadda za a nemi karatu ba ruwanka, ɗan abin da ake na darasi ma baka ƙoƙarin ka fahimta, ka kiyaye, ka iya. Kuma sannan ka ce kana neman izza duniya da lahira, wallahi maharumun anta min hadhihi al-izza, ba za ka taɓa samun wannan izzar duniya da lahira ba. Dole ne sai ka shiga wannan gona, an noma ta da kai, an yi firi da kai, an yi maimai da kai, an yi satu da kai, an yi hajjatu, an yi babbaku, an yi farfaru, an yi jajjatu, an yi korarratu, duk wani abu sai an yi da kai. Sannan ne sai ka zo kuma ka tsugunna, sai ka fara koɗa da moɗa da kwankwada da menene kurɓar romansa duniya da lahira. Jama'a, kuna fahimtar magana ta da kyau ko? Shi yasa abin nan Aqilu Aliyu ya ce kulun kulufit abu dunkule, ya ce kalo na kale ƙalubale, kacici kacici meye abin da ke yaɗo kuma mulmule, yana yaɗo amma a mulmule yake. Ka duba, wato yana siffanta ilimi ne. Kai, wannan bawa Allah, kamar irin kacici kacici na yara, menene kaza, sai a ce kaza, an kaza da ce na baka gari. Shine ya ce to kacici kacici meye abin da ke yaɗo kuma mulmule? Abu ne yana yaɗo, ai an san yaɗo ai ko? Shine kamar wake ya tashi a nan amma sai ya baza ko ina gaba ɗaya. To shi yana bazuwa ko ina, ma'ana shi yana yaɗo amma kuma a mulmule yake guri ɗaya. To meye wannan abu? Ilimi. Yace ya taru ya barbazu tattare, ma'ana ya taru guri ɗaya, ya barbazu kuma ya kuma sake taruwa. Ilimi kenan malam. Ya taru ya barbazu tattare. Ya ce da rassa, gashi kamar bishiya yana da rassa, gashi a mulmule, gashi kuma a mulmule guri ɗaya. Ka taɓa ganin abin da yake da mulmule yana da rassa? To ilimi kenan, shi kadai ne a mulmule yake guri ɗaya amma yana da reshe ko ta ina. Haka ne ko ba haka ba? Yana da reshe ko ta ina. Wani hafizi ne, wani ya san fiqh, wani ya san kaza, wani ya iya kaza, gashi kuma shi a guri ɗaya, sunansa ilimi. Yasa an Sheikhul Islam Muhammad bin Salihu al-Uthaymin da ya zo ta'arifin ilimi a cikin al-ilmu, sai ya ce al-ilmu huwa al-ilmu, shi ilimi shine ilimi. Wato ya ce shi definition ɗinsa ma kamar rage masa daraja ne. An rafa shi faɗin ma'anarsa ya fi ƙarfin ai definition ɗinsa. Yanzu idan an ce maka menene geography, ai za ka iya definition geography ko? Menene physics, ai za ka iya definition nasa ko? Menene kaza? To in aka ce maka meye ilimi, sai ka ce sunansa ilimi, baka da wani abu da za ka faɗa a kai wallahi bayan wannan, saboda girmansa ya fi ƙarfin kai definition ɗinsa. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko? So don haka ya ce ya taru ya barbazu tattare, ce da rassa gashi a mulmule. Ya ce idan ka ɗebe zuciya da ilmu ake ƙalubale. Ya ce marar ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale. Ma'ana an baka da ilimi to kai tamkar dattijan biri ne mai ɗan kwale. Allah ka cire mu daga cikin jahilai ya Allah. Ka cire mu daga cikin jahilai, ka ba mu ilimi mai amfani. An gane maganar da kyau ko? Sannan har ilau shi dai Aliyu Na Mangi Zaria ya ce Shekuna Abdulra'ufi tun ina yaro ba'ifi har na zam na fara ƙarfi bai bar ni cikin hukukuwa ba. Shi ya ce mini ka yi karatu ko da baka ganin rubutu, dubi takmisi da fatu. Ya ce don daga nan sai na samu ilimin da ban taɓa tsammanin zan samu ba. Ina fata an fahimci magana. Wato tun yana yaro, wannan fa Aliyu Na Mangin fa da ya rera waɗannan baitukan makaho ne fa, kuma da makantar aka haife shi, ba wai daga baya makance ba. Amma bai zauna wa kansa ba, sanda ya sami ilimin da ya ba wa gudunmawa, ya ba wa duniya gudunmawa ita ma. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Malam Shankiti, makaho ne. Tafsirin Alqur'ani da ake cewa tafsirinsa Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, suka ce ba wai zama yi da alƙalami ya rubuta ba, don ba shi da idan da zai yi rubutu.
Amma zama zai yi kawai sai a jamar ayar. Malam idan ya fara zubo karatu akan ayar, sai duk kun ce kun gaji, ya isa haka, akara makalla, a bar shi haka. Duk wata aya a Qur'ani da take da alaka da wannan sai ya kawo ta, kuma ya faɗi meye alakarta da wannan da aka ja. Idan ya gama ya kawo hadisan Annabi Muhammadu. Idan ya gama ya fitar da larabcin da ke cikin ayar da fikihu da balaga da ke ciki, sannan a je gaba. Da haka da haka san da ya mujalladi 19 ko 29 tafsirin Alqur'ani mai girma, Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Duk wannan abubuwan da kuka ji muna kwasowa, aya kaza ta zo, to akwai irin ta a kuci kaza, ka tafi littafin duk zaka samu waɗannan abubuwan. Aya ce guda ɗaya ja, amma sai kama guda 30 a ƙarƙashinta wanda suke da alaƙa da juna. To kawai ka zauna kai ba ka leke-leke, addinin ka baka san shi ba, ibadar ka baka santa ba, azumin ma baka san shi ba, sallar baka santa ba, ba abin da ka sani kuma ba abin da ya dame ka. Ga malamai a gari suna ta bada ilimi, amma kana zaune. To ka ji dai Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Allah yana ɗaukaka darajar masu imani a cikin ku, musamman wanda Allah ya ba su ilimi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zamto makoma da ni da ku a gare mu. A na farko ga taimakon abin nan da aka samu. Wannan nefa ne ko nifa ne?
NIPA.
NIPA. To nifa a karanta shi da Hausa kawai. Ya turo ₦500. A sai Isiyaku Ibrahim ya turo ₦500. Sai wani babu suna ya turo da naira 5,000 ne ko 500,000? 5,000. Sai Abubakar Juma ya tura ₦100. Sai Abdulsalam ko Abdulrazak ya tura ₦1,000. Sai menene Bulama consolation ne ko menene? Consolation. To ya tura ₦500. Sai Jungudo Muawiya ya tura ₦1,000. Sai Halilu Abdulrahman ya tura ₦1,000. Sai Alhab menene? Alhab Alum menene? To shikenan. To wannan dai ya wannan ya tura ₦5,000. Sani Bashir a menene baban Maryam ko Allah ya saka da alkhairi ya tura ₦12,000. Total ɗinmu na jiya ko na yau ne ka rubuta? Total ɗinmu na yau gaba ɗaya ₦510,199. Akawun name ɗin da kamar yadda aka sani, Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin shine Unity Bank, account number 0052120730, 0052120730. Allah ba da ikon a taimakawa. Muna addu'a Allah ya ba wa alarama lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa hadda, ya ƙara masa ƙira'a, ya ƙara masa zaƙin murya. Allah ka albarkaci 'ya'yanmu, ga sunan muna tare da su, ga Abdulrahman Fauzan, ga Malam Usaimin, ga Malam Hassan, ga 'yan hizbar mu irin Ibrahim da shauransu. Duk muna addu'a Allah ya saka kowa da alherin Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya cikin mu Allah ka ƙara mana lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya ya Allah. Ya Allah, duk wanda suke da damuwa a cikin mu ya Allah, ga dandazon jama'ar ka nan sun zo jin din littafin ka da sunnar manzanka, Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Imam na Bariki ya zo ya buya. Jama'a, Imamu na Bariki ya zo ya buya, da mun ganka da ka karasa mana majalisin nan, to amma ba damuwa, in ka zo goben Allah da zamu fito da kai insha Allah. Muna godiya Imam, Allah ya saka mana alheri da wannan ziyara, Allah ya biya ka da aljannar firdaus. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah wanda suke muke tare da su, Allah madaukakin sarki ka raba mu da su lafiya. Allah ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka ba mu dukiya mai albarka. Allah ka ba mu lafiya a cikin jikinmu. Allah ka ba mu lafiya a cikin gidajenmu. Allah ka ba mu lafiya a cikin kasuwancinmu. Allah ka ba mu lafiya a cikin garinmu. Allah ka ba mu lafiya a ƙasarmu. Ka ƙara mana lafiya da zama lafiya ya Allah. Wanda duk suke ba da gudunmawa a wannan karatuttuka da waɗannan al'amura da muke yi, ya Allah ka saka wa kowa da aljannar firdausi. Ya Allah, duk masu sauraron nan kowa da damuwar shi.
Kowa da matsalarsa, kowa da abin da yake so kai masa. Ya Allah, ka yi wa kowa bukatarsa. Ya Allah, Allah ka yayi wa kowa damuwarsa. Ya Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.